Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad, kashi na 45, na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Bayan kwanaki, kamar yadda Zayyad ɗauki niyyar ganin Safina ta bunƙasa business ɗinta, haka ya jajirce wajen yi mata komai ba tare da ta fita ta wahala ba. Hatta cefane shi ta yi ya siyo mata duk abin da take buƙata. 50,000 ya bata, ta dawo mishi da shi akan siyayyar da zai mata. Sannan 50,000 ya ware aka yi mata business name da kuma rijistar NAFDAC number. Batun sitika ma an yi mata guda 100 somin taɓi. In business ɗin ya amsu zai sake yi mata wasu. Ita ma Rashida ya bata 50,000 akan ta samu business ɗin da za ta fara yi. Ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, don dama tana cikin yunwar rashin kuɗi. Wannan dalilin kuɗin da ya bata ya sa ta sako suka shirya. Duk da yanzu ba kamar da ba. Baya sakan mata fuska kada ranka da ham. Dan ya ce yawan dariyarsa ne ya ja masa raini a gunta. Rashida yana tura mata kuɗin ta tura mama 40,000 akan maganar maganin da ta ce za ta amso mata a Zaria. Dan har gobe sun ƙi haƙura. Mama ta ce 100,000 ne maganin, amma ko 50 ta samu ta kawo za ta yi cuku-cuku yanda za ta cika sa mata. Ganin kuɗin da Zayyad ya bata ya sa ta ce bari ta tura 40. Dan ta san a jikinsa za ta samu sauran. Kuma a nan ɗin za ta ƙara samun na business ɗinta. 10,000 kuma Kubura ta turawa kan za ta saka a haɗo mata maganin mallaka mai zafi. Haka ta tura kuɗi ta miƙe ƙafa tana jin wani farin ciki. Don kuwa ta ɗauki alƙawarin ko Safina bata bar gidan ba to ba za ta taɓa zuba ido ta ganta tana farin ciki ba. Kuma lalle dole ita ce a samanta, ita kuma a ƙasa. Safina cikinta ya shiga wata na 6. Har lokacin takan je gidan malam ta amso magungunan su, wanda a satin da ya gabata ya ce ya sallame su gabaki ɗaya saboda ba sauran damuwa. Sannan ta ci gaba da yawan sadaka, sai kuma batun addu'a kar ta yadda ta yanke mata a baki ita da yaranta. Shi yasa ba ta wasa da zama ba alwala. Sannan ɗakin ta bata fiye kallon fina-finai ba sai tashar karatun Alƙur'ani da ta zame mata jiki. Ko kuma takan sakawa yara katun na Larabci idan idon su biyu. Batun sallar dare kuma yawan lazubi su ma ba ta wasa da su. Haka shi ma Zayyad ɗin abin ya fara zame mishi jiki. Har wani lokacin ma shi yake tashin ta yin sallar dare. Ko kuma in ya ga tana kallon fim ya soma faɗan ta rage kallo. Tana yawan lazumi don kallon tashar da suke nuna al'amuran musulunci. In ya mata haka har wani farin ciki take ji, wanda a da ba haka yake ba. Ranar Juma'a ta shirya don ta tafi gidansa akan za su haɗu da su Anty Shafa su yi zumuncin da suka saba haɗuwa duk ƙarshen wata. Zayyad ya fito yana saka lens ɗin rigarsa yana cewa, amma yau dai za ki faɗa musu labarin business ɗinki ko? Da shi ma zan tafi su gani su tabbatar. Ai ka san an ce gani ya kori ji. Wannan gaskiya ne, ni ma an jima zan je wa Ami da shi ta sa albarka tunda har an soma cin kasuwancinsa. Abu dai masha Allah. Anya nan gaba ba zan dawo ƙarƙashin ki ba ina taya ki aiki kina biya na kuwa? Dan na ga fa da kafar dama kika shiga wannan sana'a saboda yanda ta samu karɓuwa a wajen jama'a. Alhamdulillah, Allah ya ci gaba da dafa mana. Amma daga ni har sana'ar ta duka mallakin ka ne. Duk yanda ka so za ka yi da mu. Babu batun ka yi aiki a ƙarƙashina. Allah ko madan ɗita aljanna. Eh, gaskiya gaskiya Zayyad ya zama ɗan gatan amarya. Allah ya miki albarka. Je ki ki ƙarasa shiri na sauke ku, kuma ni zan zo na ɗauke ku komai dare. Sannan ma gwara ku je Abdul ya gaisa da su Umma. Dan kuwa ranar Monday ta sama mai zuwa insha Allahu zan je na yi masa rajistar makaranta. Masha Allah, Allah ya kai mu, ashe sai Ilham sun kusa komawa hutu. Eh, shi yasa na ce da Abdul za su koma. Nan fa Safina ta shiga koro masa godiya da addu'a samun ɗaukaka. Ya amsa da amin, ta koma ɗaki don ta ƙarasa shiri. Ko da suka fito Zayyad sai da ya fara isa ɓangaren Rashida ya sallame ta. Kafin ya fito tana bin shi a baya da cewa, Abban Ilham, magana kuɗin nan da ne maka magana akan maganin da za a nemo min na zubar jinin da nake yawan yi. Amma kuma na ga kayi biris baka bani ba.
To Rashida, ai kuɗin ne na ji da yawa, har 60,000 fa. Wannan wani irin magani ne? Zan dai tura miki 20,000. Ki nemi magani mai sauƙi. Ai da yake ba Safina ba ce, gashi nan ka bata maƙudan kuɗi tana business. Ni ka bani kaɗan saboda son kai. Allah yana kallo kuma ba zan yafe haƙƙina ba wallahi. Ni ma bana so ki yafe Rashida, kuma ita Safina ta san kanta, shi yasa ta mayar da hankali tana neman na kanta. Ke kuma da na baki kuɗin baki taɓa zaunar da ni kin ce ga abin da zaki sayar ba, balle na baki shawara a kai. Tunda na baki kuɗi na ji shiru, to zan tuhume ki ne akan abin da ban san me kike ciki ba. Dan haka wannan ke ta shafa, na dai fita haƙƙinki. Batun magani kuma na ce ki je Islamic ana baki, amma kin ƙi kin dage wai za a aiko miki. Kuma saboda ƙarya wai jifan ki aka yi. Kowa ya zai jefe ki oho? To ƙarya aka yi? Ta yaya zan ta zubar da jini akai-akai wanda a da ba haka nake yi ba? Banda abinki Rashida, me zaki tsarewa wani? Ke da a karan kanki ba kyauta a kanki ke ba, balle a ce kyakkyawar ɗabi'arki ko sana'arki ya sa wani zai miki hasada ya jefe ki. Amma ka san dai da ba ni kaɗai ce a gunka ba ko? Dan a ga bayana ma ai za a iya mana asirin da zaka gaji da ni, ka rabu da ni. Ya ce ya gaba, amma kuma sai ya ruba zai dawo yana kallon ta. Kar da na kuskura na jikin ambaci sunan Safina a cikin wannan haukar taki. Nan wallahi ko ba za mu kwashe da daɗi ba. Yana gama faɗa ya juya ya wuce abinsa. Baki sake Rashida ta bi shi da kallo har ya shiga mota ya tada suka wuce. Ta sauke gauran ajiyar zuciya tana jin wani kukan baƙin ciki yana taso mata. Haka ta juya zuwa ɗaki ta zauna a bakin gado tana riska kuka. Sai yaushe zan yi nasara akan wannan tsinanniyar yarinyar? Komai nawa ya ƙare akan ganin bayanta, amma kuma ni ce kullum nake ƙara ƙasa da nesanta daga miji. Wannan wace irin baƙar ƙaddara ce, kullum gata ita ce a sama na. Zayyad ji yake kamar ya kwanta Safina ta taka shi. Ta ci gaba da sharar ƙwalla, ta rasa me Safina ta taka haka da yake yin nan nan da ita. Duk yanda aka yi hatsabibin mallaka da asiri ta samu wanda ya fi nata. Kuma ita ma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba sai ta cimma muradinta. Babban baƙin cikinta yanda cikin ƙanƙanin lokaci kasuwancin Safina ya bunƙasa. Tana ganin yanda take buɗawa. Tana gani dai har da asirin da zai sa Zayyad ya riƙa bata kuɗi masu yawa ta yi. Dan ga ta ita yanzu yanda a da yake mata fata-fata da kuɗi in ta tambaye shi. Amma yanzu abun ba haka ba ne. Da kwata-kwata tsakaninsu babu musu, tana tambayar kuɗi zai bata. Amma yanzu ya daina. Ga cikin Safina sai bunƙasa yake, wanda ya tabbata za ta kamo ta yawan yara. Ita ba ma samun kwanciya take yi ba a gunsa saboda larurar da ke damunta. Balle ta saka ran samun wani cikin. Shi yasa ta yi wani mugun rama ta kanjame sai haske da ta ƙara. Wato haƙoranta har wani gatso suka yi. Ashe dama ƙibar da take da shi, shi yasa ba a gane ya haƙoranta suke. Sai da ta yi mugun rama wanda duk inda ta fita sai ta samu wanda ya tanka yana tambayar ko ta yi jinyar ciwo ne. Tashin hankali ne kullum take ciki 10 da 20. Kuma ta ƙi kwantar da hankalinta ta tsaida zuciyarta wuri guda. Shi yasa ta kasa samun sukuni a cikin rayuwarta. Dama duk wanda bai dogara ga Allah ba to lalle Allah zai bar shi da iyawarsa. Sannan shirka mummunan zunubi ce da take dakushe imani. Ga bushewar zuciya da sheɗan zai samu mafakar zama da ruɗar da mutum. Mutum zai kwana 40 ba a karɓar sallarsa, sannan ma zuciya takan ƙeƙashe wajen ƙin yin sallah, ko kuma in an yi ɗin ma babu cikakkiyar nutsuwa ko aiwatar da ita a kan lokaci. Sheɗan a kullum zai shagaltar da mutum ne ya ci gaba da ƙawata masa duniya, ya mantar da shi mutuwa da kuma kwanciyar kabari tare da ranar hisabi. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, amin summa amin. Safina kuwa tana isa gida ta tarar duk sun riga ta zuwa. Abba da kanshi ya shiga yana cewa ai sai dai ku yi mama na uzurin rashin zuwa da wuri. Dan bayan 'yan biyun da take da su yanzu ta kuma zama maman 'yan uku. Cikin jin kunya ta sunkuyi da kai tana murmushi, ta kasa cewa komai. Umma ce ta kalle shi tana yar dariya. Abba, yau da kanka kake tsokanar mama, lalle dara ta ci gida. Umma bashi ya ɗana, cewar Mudan. Nan duk suka saka dariya. Bayan gaishe-gaishe nan Safina ta fito musu da jerin fararen robobi. Shara-shara wanda Waɗanda na sana'a ne, irin sayar da su gullisuwa. Shi Zare da ke saro mata ta jera gullisuwa, tuwon madara, kwakumeti da su iloka. Yusuf ne ya wuf ya ɗauki robar tuwon madara yana cewa, "Yawwa Anti Safuna, wannan shine nawa, ina kika samu mana kayan daɗi haka?" A and Z. Ya ƙare da karanta sticker ɗin roba. Safuna ce ta saka dariya tana cewa, "Wannan alakoro na kawo muku. Ku sa albarka, daga kamfanin Hajiya Zainab Safuna." "Kai, yaushe kika fara kasuwanci ba labari? Kai miƙo mini na gani." Anti Maryam ce ta faɗa haka. Mudan tuni ya kai hannu ya ɗauki robar iloka cike da tsantsan farin ciki. Yana duba sticker. "To ke me ma'anar A and Z ɗin? Kuma yaushe kika fara ba mu sani ba, wato dai kin zo mana da bazata yau." Laya, A and Z ɗin yana nufin amaryar Zayyad, kuma kusan wata ɗaya da sati kenan da farawa, kuma alhamdulillah ya amsu. Masha Allah, soyayya daɗi, su Safuna hankali ya kwanta. Wato amaryar Zayyad. Da kin yi shawara da ni ba zan bari ki sa sunan nan ba, ga suna nan kala-kala. Cewar Anti Shafa. A nan ne Abu ya murmusa yana cewa, ga mijinta, ta ina za ta yi shawara da ku? Ba na son saka ido. Yarinya sun yanke hukunci da mijinta, ku sace mata gwiwa. Mama na, sunan yayi daɗi, yayi daidai da sana'a, Allah ya sa miki albarka a ciki. Na yi matuƙar murna ganin sauyi a gidan aurenki, Allah ya sa ku dawwama haka. Da suka amsa da amin. Umma sai a lokacin ta magana. "Safuna, nawa ya baki kuka fara business?" Nan ta faɗa musu yadda komai ya kasance. Sosai suka ji daɗin lamarin, suka yi mata addu'a da fatan alkhairi. Sai kuma suka shiga shan kayan suna santi. Hatta Abu sai da ya sa albarka. Haka ranar suka yi nin gida cike da nishaɗi da farin ciki. Sosai suka ji daɗin ganin sauyi daga Safina, hatta Zayyad ɗin sun yaba ƙoƙarinsa. Sun kuma gane cewa nagartacce ne shi tun asali, sharrin asiri ne ya bauɗar da shi ya zama wani kala. Kuma alhamdulillah Allah ya dawo da shi kan daidai. Sai dai fatan Allah ya tsare gaba. Hajiya ita ma ta ji matuƙar daɗin ganin yadda business ɗin Safina ya kankama, gwanin ban sha'awa. Ko da Zainab ya kai mata alakoro ta saka albarka da addu'ar samun nasara. Ta kuma ƙara da cewa idan cikin Safina ya nauyi za ta ba da aron mai aikinta ta je ta zauna mata tana taya ta aikin su iloka da kula da yara. Dan bata yarda a ce business ɗin ya tsaya ba dalilin cikin. Zayyad ya ji daɗin haka har ma ya soma tunanin Safina tana haihuwa zai ɗaukar mata mai aiki da za ta taimaka mata wurin harkar sana'arta. Ya san dai zai sha daru da Rashida, amma zai toshe kunne. Dan ita ma in har ta mayar da hankali da sana'ar to babu abin da zai hana bai mata irin kyautatawar da yawa Safina ba. Dan burinsa ya kamanta adalci. Har gobe yana son Rashida, sai dai kimarta ya ragu sosai a idonsa. Ganin irin abubuwan da take shuka masa na rashin kirki. Wanda ya sanya tuni Safina ta ci gaba da samun babban gurbi a zuciyarsa. Har yake jin in yau aka wayi gari ba Safina a duniya, to tamkar shi ma babu shi ne. Bayan watanni, watan haihuwar Safina ya kama, duk wata siyayya da za su yi sun yi. Ta bebin da suke ɗaukin zuwanta, don ba ƙaramin ƙwallafa rai Zayyad ya ba da abin da ke cikin Safina. Ita cikin ke jikinta amma ya fi ta ƙosawa ta haihu. Tuni mai aikin Ami ta dawo gidan da zama tana taya Safina. Sai dai duk da haka sai da Zayyad ya sa aka nemo musu wata mai aikin. Domin zuwa wannan lokacin business ɗin Safina ya kai matakin da wasu manyan supermarket guda biyu sun fara sari. Hakan ya sa Zayyad ya mayar da hankali sosai akan ganin an cimma abin da ake so. A cikin wannan rugunsumin ne Safina ta fara naƙuda. Ko da suka je asibiti bai fi da minti 20 ba ta sauka. Yara 'yan biyu, mace da namiji. Macen ita ce Hassana, sai namijin ne Husaini. Nan suka shirya su. Duk da ba kaya iri ɗaya ba saboda set ɗin kayan sanyi ne, sai overall da suka zo da shi. Sanin cewa a scanning ya daɗe da nuna mace ce a cikin Safina yasa suka fara kai musu ita a reception. Ami ta karɓa tana zuba hamdala. Zayyad yana leƙo fuskan bebin mai kama da mamanta. Can bayan minti kamar 5 sai ga wata riƙe da namijin. Ta zo gabansu tana cewa, "Congratulations Alhaji Zayyad. Bisa kyautar 'yan biyu da ka samu.
Matarka 'yan biyu ta haifa, mace da namiji. Wata irin kabbara Ami da Zayyad suka haɗa baki suka yi lokaci guda. Zayyad ya karɓi namijin yana jin hawayen farin ciki suna ciko mishi ido. Ami kan addu'a take zuba cike da tsantsan murna. Haka dai suka dinga farin ciki. Zayyad ya shiga kiran 'yan uwa. Ya Mudan ya fara kira amma bai ɗaga ba, sai ya tunanin ko yayi bacci. Dan lokacin ƙarfe 11:15 ne. Sai ya tura masa saƙo akan ko da ya ɗauki wayar zai gani. Zayyad bai bar asibitin ba sai wajen 12n dare. Sai da ya samu ganawa da Safina a ɗakin hutu kafin ya musu sai da safe. Ammi tana tare da su. Safina bata samu yin bacci ba sai wajen 3 na dare saboda zazzaɓi da wani irin ciwon jiki. Washe gari Mudan ya dawo daga masallaci ya ciro wayarsa da tun jiya take caji ya manta da ita. Saboda jiya baccin wuri yayi. Ya buɗe ta ya ga kiran Zayyad. Ko da ya buɗe message ya ga saƙonsa, da gudu ya fito daga ɗakinsa. Ya nufi falo ya tadda ba kowa. Ya shiga ƙwala wa Umma kira. Da sauri ta fito don tana zaune a sallaya ne tana jan carbi. Abba da shi ma shigowarsa kenan ya tattashi yana kiranta, suka haɗu a baki gurin tambayarsa lafiya. Nan Mudan ya isar da saƙon Zayyad. Cike da farin ciki suka shiga hamdala. Umma nan ta koma ɗaki ta tattara kayan sallar ta fito ta shiga kicin don haɗa musu abin kari da kuma abin da Safina za ta ci, saboda wajibi ne a yi musu aikin abin kari. Da safen bayan likita ya duba su ne ya ga ba wata damuwa, sai ya ba su sallama akan su koma gida. Domin ya ga ba wata matsalar da za su zauna a asibitin. To masu sauraro, a nan.